التعاون، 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 التعاون.
التعاون TV, don taimakon juna.
وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد، أيها الإخوة الكرام، ine mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa tarin ni'imomin da ya mana marasa ƙididdiguwa. Na daga ciki, Allah maɗaukakin sarki ya raya mu a wannan safiya ta 1 ga watan Shawwal a wannan shekara ta hijirar fiyayyen halitta Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya dace da miladiya 2026. Dole ne mu gode ma Allah maɗaukin sarki a bisa wannan ni'ima da ya yi mana, lura da cewa akwai da yawa waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya kira su zuwa gare shi, ya karɓi rayuwarsu, ba su shaida wannan rana mai albarka ba, ranar 1 ga watan Shawwal, ranar Idi na ƙaramar sallah a wannan shekara. Ya uwa, mu sani cewa rayuwar musulmi a kowane lokaci cike take da bin dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala. Dole ne ta gudana a ƙarƙashin bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yin koyi da farin jakada Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam, domin Allah ta'ala ya aiko shi ne domin ya shiryar da mutane zuwa ga tafarki madaidaici, ingantacce, nagartacce. Yin riko da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine babban jigon samun nasara a wannan rayuwa tamu. Yin watsi da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lallai ita ce mummunar hanya wadda babu inda za ta kai mai ita face zuwa ga asara da nadama. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatar da digadiganmu gurin yin aiki da Alƙur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ‘yan uwa, mu sani cewa wannan addini namu mai albarka ya ginu ne a bisa dokoki da shari'o'i, waɗanda dukkan wannan dokoki da shari'o'i manufarsu ita ce su tabbatar da dukkan alkhairan da ɗan adam ka iya sha'awar samun su a wannan duniya da kuma samun kyakkyawar rabo ranar alkiyama. Ya ‘yan uwa, Allah maɗaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam domin ya tsaida adalci a tsakanin bayinsa. Wannan addini kuma ya ginu ne akan wannan adalci. An tabbatar da wajibcin bin adalci a cikin Alƙur'ani da hadithan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Adalci shine a tsaida dukkan wani al'amari a bisa gurbinsa, a daidaita komai, a aje komai a mahallinsa, mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa, wanda kuma ya yi ba daidai ba, lallai a juya masa baya. Wannan shi ake kira alwala'u walbara. Ya ‘yan uwa, akwai wani mummunan ciwo wanda za a iya siffanta shi da cewa kansa ce da take saɗaɗawa ta shiga cikin zuciyar bil'adama. Duk lokacin da Allah ta'ala ya jarabci wata al'umma da wannan cuta ta kansa, to babu shakka wannan al'umma alkhairai a cikinta sukan yi ƙaranci, matsaloli da bala'o'i da musibu sukan yawaita, sukan bibiyi juna ba tare da ƙaƙƙautawa ba. Yayan uwa, wannan ciwo shine ake kira zalunci. Zalunci siffa ce da Allah ta'ala ya siffanta ɗan adam da ita lokacin da yake faɗa, yake cewa: "Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah maɗaukin sarki ya ce hakika mun bijirar da amanoni ko amana ga sammai da ƙasai da manya-manyan duwatsu, amma suka ji tsoro, suka ji tsoron ba za su riƙe wannan amana ba, suka juya baya, suka ƙi karɓar wannan amanar a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hamalahal insan, amma ɗan adam shi sai miƙo hannu ya ce a bashi. Allah ta'ala ya bai wa ɗan adam wannan amana ta cewa zai bautata ma Allah, zai tabbatar da tauhidi, zai yi adalci a bisa doron ƙasa, zai bauta ma Allah yanda ya ce, zai yi biyayya ga ɗa'a ga annabin rahma sallallahu alaihi wasallam. Babu wani ɗan adam kafin ya zo duniya face sai an dunkula mashi wannan amanar tun a cikin cikin mahaifiyarsa. Allah maɗaukin sarki ya siffata ɗan adam ya ce ɗan adam ya karɓi wannan amana ne, innahu kana zaluman jahula, domin ya kasance mai yawan zalunci kuma mai yawan jahilci akan abin da zai iya cutar da shi. Ya ‘yan uwa, zalunci shine abin da akasin adalci. Duk lokacin da ya zama zalunci ya zama ruwan dare a cikin wasu al'umma, to wannan al'umma ta manta da wani abu da ake kira wai shi ci gaba. Wannan al'umma ta manta da wani abu da ake kira zaman lafiya. Wannan al'umma ta manta da wani abin da ake kira adalci. Wannan al'umma ta manta da wani abin da ake kira ci gaba ta kowace irin fuska, ta kowane irin bagire, ta kowane irin ɓangare na rayuwa. Ya ‘yan uwa, Allah maɗaukakin sarki ya tsani zalunci, shi yasa ya faɗa a hadisul kudusi ya ce inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama fala tazalamu. Allah maɗaukakin sarki ya ce haƙiƙa na haramta ma kaina zalunci. Alqasimul Jabbar da kansa ya haramta ma kansa zalunci, ya kuma ce ya sanya zalunci ya zama haramtaccen al'amari ga bayinsa. Ya ce kada ku yi zalunci, kada ku riƙa zaluntar junanku, ku yi adalci tsakanin junanku, kada ku ainihin riƙa zaluntar 'yan uwanku a kowane irin bagire, a kowane irin yanayi, a kowane irin hali. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a ayoyi da yawa yana ƙyamatar zalunci. Wallahu la yuhibbu zalimin, wallahu la yahdi al-qawma zalimin, inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, da sauran ayoyi duka. Allah maɗaukin sarki yana ƙyamata zalunci, yana kuma cewa baya son azzalimi kuma baya shiga al'amarin wanda yake azzalimi. Ya ‘yan uwa, duk lokacin da aka ambaci kalma ta zalunci, abu na farko da yake zo mana a rai shine ka zalunci mutum ta hanyar ka zage shi, ko ka bige shi, ko ka ha'ince shi, ko ka ci mutuncinsa, ko ka ci dukiyarsa ba a bisa haƙƙi ba, ko ka yi masa sharri, ko ka yi masa ƙage, ko kuma ya baka amana ka ci, ko ya ci mutuncinka. Ya ‘yan uwa, zalunci ya wuce nan. Zalunci yana shiga a cikin dukkan wani faɗi tashi na bil'adama. Akwai zalunci tsakanin bawa da Allah maɗaukakin sarki, akwai zalunci tsakanin bawa da shi karan kansa, akwai zalunci tsakanin bayi ya ka junansu. Duka wannan Allah maɗaukakin sarki ya haramta shi, ya sanya mashi mummunar makoma, ya kuma tanaji mummunar azaba ga duk wanda ya yi kunnen uwar shegu ya riƙa zaluntar ɗan uwansa. Ya ‘yan uwa, ranar alkiyama Allah maɗaukakin sarki zai ainihin tanaji wata mummunar azaba da wani mummunan matsayi ga waɗanda suke azzalumai. Saboda haka ya ‘yan uwa, mu guji zalunci. Shi zaluncin nan da ake magana, ya ‘yan uwa, wallahi tallahi babu zaluncin da ya kai ka zalunci Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya yi maka komai, ya halicce ka ba tare da sisinka ko kwabanka ba, ya halicce ka, ya baka lafiya, ya baka zaman lafiya, ya baka aminci, ya baka yalwar arziki, ya baka abinci, ya baka abin sha, hatta numfashin da Allah ta'ala ya baka, wallahi tallahi ba karaman ni'ima ba ce Allah maɗaukakin sarki ya maka. Kuma akwai haƙƙi na Allah maɗaukakin sarki ka gode masa akan wannan ni'ima da ya maka. Wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ubangiji ta'ala ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tuna masu lokacin da ubangijinka ya shela, Ya ku Ubangiji, ya ku bayi, ya ce in kuka gode mani, wallahi zan ƙara maku, amma in kuka kafirce man akan ni'imar da ne maku, to lallai azabata tana da tsanani ƙwarai da gaske. Saboda haka ya 'yan uwa, a lokacin da Allah Ta'ala ya baka lafiya, ka yi amfani da wannan lafiyar gurin bautata ma Allah Maɗaukakin Sarki da bin dokokinsa da bin karantarwarsa da bin shari'arsa da ainihin kiyaye duk inda ya ce ka kiyaye. Idan kai haka, to ka yi ƙoƙari gurin sauke wannan nauyi da wannan amana, baka zalunci Allah Subhanahu wa Ta'ala ba. Haka nan zalunci tsakanin kai karan kanka shine ka zo ka riƙa haɗa Allah da wani, ka zo ka riƙa bujirce ma ni'imar Allah da ya yi maka, ka zo ka riƙa yin abin da zai cutar da kai a nan duniya ta hanyar aikata manya-manyan zunubai, ta hanyar aikata wasu manya-manyan saɓo waɗanda za su yi naso tun a rayuwarka ta nan duniya. Domin akwai zalunci da Allah Maɗaukin Sarki baya jinkiri a kansa. Idan ka yi shi a karan kanka, wallahi tun a nan duniya sai ka kwashi kashinka a hannu. Mafi girman zalunci shine mutum ya yi shirka da Allah. Mafi girman zalunci shine mutum ya kafirce ma Allah. Mafi girman zalunci shine mutum ya rungumi saɓon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk abin da Allah Ta'ala ya hana ko ya yi gargaɗi da a guje masa, kai sai ka zo ka rungume shi, ya zama shine abin aikatawarka. Daga ƙarshe tun a nan duniya Allah Maɗaukakin Sarki yana iya kama ka. Kamun Allah kau ba wasa ba ne. Na daga cikin kuma mafi girman zalunci shine wanda yake faruwa tsakanin bayi ya ka junansu. Ya 'yan uwa, wannan yana daga cikin abin da ya zama ruwan dare a cikin wannan al'umma. Shugabanni zalunci, mabiya zalunci, 'yan kasuwa zalunci, malamai zalunci, ɗalibai zalunci, ma'aikatan gwamnati zalunci, tun daga shugaban ƙasa har zuwa masinja zalunci. Ta yadda zalunci ya zama wata siffa wadda take tabbatacciyar ɗabi'a, wadda idan ma baka aikata ta, to lallai babu shakka kai ka rako ma waɗanda suke ka rako shugabanni ne. Saboda haka zalunci mafi girma shine al'umma su ɗauki amanar su su baka, za ka tsare masu lafiya, za ka tsare masu mutuncinsu da dukiyoyinsu da amanoninsu na ainihin jinanansu da zaman lafiyansu, amma ka zo ka ci wannan amana. Babu shakka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wani mummunan gargaɗi ga waɗanda suke jagorantar al'umma, waɗanda suke jibintar al'amarin al'umma. Ya ce ranar alkiyama duk wanda aka jibinta ma wani al'amari na bayina, in ji Allah Maɗaukakin Sarki, lallai Allah Maɗaukakin Sarki sai ya tambaye shi fi kulli saghiratin wa kabiratin. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani mutum daga cikinku da zai jagoranci ainihin jagorancin wasu mutane biyu ko uku ko abin da ya kama da haka, face sai ya zo ranar alkiyama a ɗaɗɗaure kamar yadda ake ɗaura goro. Babu abin da zai warware shi daga wannan ɗauri a wannan yini face adalcin da ya yi a tsakanin waɗannan al'umma. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake tambayar ɗaya daga cikin sahabbansa, Jabir bin Abdullah, lokacin da suka dawo daga Habasha. Ya ce, kai ku zo ku bani labari meye kuka gano a wannan ƙasa ta Habasha a lokacin da kuka yi hijira ta farko ko ta biyu, a lokacin da matsin lamba ya yawaita ga al'umman musulmi a farkon zuwan musulunci. Sai Jabir yake cewa wata rana muna zaune, sai ga wata tsohuwa daga cikin, a iya cewa, masu hidima a wurin bauta, tana ɗauke da tulu, sai ta zo wucewa gaban wasu samari. Sai wani daga cikin saurayi sai ya taso, sai ya zo sai ya bige ta ta baya, sai ta faɗi, sai wannan tulu ya fashe. Tana waiwayowa da fuska murtuke, sai ta ce, wannan abin da kai mani, bani da wani ƙarfi, bani da wata dubara, amma za mu haɗu da ni da kai a gaban wanda ya yi ni, wanda ya yi ka. A ranar babu wani alƙali face shi subhanahu wa ta'ala, babu wani lauya wanda zai kare ka, baka da wata hujja, babu wani matsayi da zai yi maka amfani a gaban Allah zai hukunci tsakanina da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sadaqat, sadaqat, hakika ta yi gaskiya. Babu wani wanda zai je gaban Allah a ƙarƙashin wuyansa akwai haƙƙi daidai da ƙwayar zarra, na wani bawan Allah face sai Allah Maɗaukakin Sarki ya fitan masa da wannan haƙƙi nasa. Ya 'yan uwa, mu sani cewa jagoranci a Musulunci, wallahi tallahi, ya ginu ne akan a ainihin kiyaye ma al'umma jinanansu, ya ginu ne akan a kiyaye ma mutane dukiyoyinsu, ya ginu ne akan a kiyaye ma mutane amincinsu da zaman lafiyansu, ya ginu ne akan kare ma mutane mutuncinsu da tsatsansu da ainihin jinanansu. Amma ya 'yan uwa, idan muka kalli halin da yake faruwa a yau, reverse is the case. Shugabanni ba su damu da wannan ba, balma ba shine priority a cikin rayuwarsu ba. Duk irin halin da al'umma za su shiga na matsatsi, na salwantar rayuka, na zubar jina ne, na asarar dukiyoyi, na cin mutuncin iyalinsu da cin mutuncin al'ummarsu, babu abin da ya shafi ainihin waɗannan shugabanni. Me ya tabbatar da haka? Domin idan muka kalli yadda Musulunci ya tsara za a yi jagoranci, babu shakka babu wani shugaba mai adalci wanda za a zubar da jinin wani talakansa guda ɗaya kuma ya kwanta ya yi bacci da ido biyu. Babu shakka abun koyi ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wata rana cikin dare kawai sai aka ji wata irin ƙara, aka rasa daga ina take. Sahabbai suka yi sauri suka fito, su Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman. Lokacin da suka yi ma wata rijiya tsinke, sai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya dawo, shi har ya je ya duba ya ga menene yake faruwa, shin wani abu ne zai cutar da al'ummarsa? Wannan shi ake kira jagoranci. Ya shige gaba domin idan ma wani abin cuta ne, lallai ya fara cutar da shi kafin ya isa zuwa ga al'ummarsa. Wannan shine ake kira hakikanin jagoranci. Jagoranci shine shugaba ya tabbatar da cewa dukkan wani talakansa ya samu aminci ta fuskar rayuwarsa, ya samu aminci ta fuskar jininsa, ya samu aminci ta fuskar dukiyarsa, ya samu aminci ta fuskar iyalansa. Amma halin da muke ciki a yanzu, ya ku yan uwa, mu sani cewa babu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da yake zaune lafiya. Ana kashe mana 'yan uwa babu dare ba rana, ana zuban mana da jinanan 'yan uwa babu dare babu rana, ana salwantar mana da dukiyoyinmu da dukiyoyin 'yan uwa babu dare babu rana. An talauta mu, an tsiyata mu. Da yawan mutanen da da suke ɗaukan nauyin ciyar da al'umma, musamman a wannan azumi na Ramadana, wallahi tallahi wasu sun bi layi domin neman abin da za su ci. Saboda me? Saboda an koro su daga ƙauyukansu, sun dawo binni suna bara irin yadda ake suke baiwa mabukata a da. Yanzu sun shimfiɗa hannunsu suna neman a basu. Sannan an ainihin walwatsa iyali, an ruguza zuri'o'i. Wani bai san ina mahaifinsa yake ba, wani bai san ina yayansa yake ba, wani bai san ina ɗan uwansa yake ba. An raba shi da danginsa, an raba shi da matarsa, an raba shi da dukiyarsa. Da yawan al'ummomi a yau sun talauce ne, ba wai asara suka yi a kasuwancin da suka yi ba, ba wai gobara ta zo ta cinye dukiyarsu ba, ba wai wata bala'i ko wata guguwa ko wata musiba ta faɗa ma dukiyarsu ba. A'a, wasu ne da ake kira 'yan bandits suka ainihin kama wani ɗan uwansu, suka nemi a basu miliyan 100, alhali duka zuri'a wannan bawa da aka kama, duka zuri'ansu idan za su haɗu su tattara duk abin da suka mallaka, ba za su iya haɗa miliyan 50 ba. A haka za su je su sai da duk wani abin da suke da shi, a har a ciyo bashi, a nemi taimako daga ainihin mawadata domin kaɗai a anso wannan ɗan uwa da yake hannun waɗannan ɓata gari. Sannan babu shakka waɗannan ɓata gari waɗanda ake kira bandits har sun fito sun gaya ma duniya cewa sun fi ƙarfin hukuma, sun fito sun gaya ma gwamnati cewa sun fi ƙarfin gwamnati. Suna bugun gaba, suna ainihin cika baki, suna cewa idan an isa a iso. Babu ainihin wani shugaba da aka ga yayi wani hoɓɓasa na a yi ƙoƙarin a nemo inda suke, a je a kai masu farmaki, a kama su ko a gama da su, ko kuma a yi abin da ya dace. Suna fitowa hatta a kafafen sadarwa, suna yin TikTok, suna yin Facebook, suna yin Instagram, suna wallafa hotunan kuɗaɗen da suka ansa daga bayan Allah, Amma shugabanni suna nan, babu abin da za ka gani na alamar damuwa a tare da su. Me yasa ba a ga alamar damuwa da su ba? Ba a fasa yi masu jiniya ba, ba su fasa sa riga ba, ba su fasa hawan jirgi su tafi su je su yi taron su ba, ba su fasa hawan jirgi su je su yi shaƙatawa su ba, ba su fasa hawan jirgi da su da iyalansu ba, wai har ƙila ma su tafi umara, ba su fasa hawan jirgi su tafi yawon honeymoon da su da amaryar da suka yi ba. Kai ka ce ba su da wani nauyi da yake kansu. Yanzu a kwana-kwanan nan hari aka kai a Maiduguri, aka kashe mutanen da Allah kaɗai ya san yawansu, amma ana ji ana gani wanda nauyin kare rayuwar al'umma ya rataya a kan shi ya hau jirgi ya tafi wai wani taro, ba abin da ya dame shi. A nan Katsina ko a shekaran jiya a Ɗaɗɗara akwai ƙauyen da aka kashe mutane aƙalla 15, akwai waɗanda ba a gani ba guda uku. Amma babu abin da shugabanni suka yi wanda ya gamsar da al'umma na a ce idan an yi wani hari a je a yi attacking waɗannan ɓata gari, waɗannan makasa ko waɗannan mahara, a tafi a je a kamo su ko kuma a gama da su. Allah ya saka ma sojojinmu da alkhairi. Wasu daga cikinsu suna ƙoƙari, har ma suna salwantar da rayuwarsu, har ma suna rasa wasu gaɓɓai ko wasu sassa na jikinsu gurin kare al'umma, tare da cewa idan Allah ya karɓi rayuwarsu babu wani ƙoƙarin a zo a gani da hukumomi suke yi gurin fitar da haƙƙinsu da gaggawa a baiwa iyalinsu. Babu wani ƙoƙari da ake yi ko da a matakin constitution na ƙasa, babu wani tsari na a girmama su, a karrama su ko da bayan sun tafi, irin yadda ake yi a ƙasashen yammacin duniya. Iyayensu sukan iyalinsu sukan tagayyara, sukan sha wahala gurin fita haƙƙinsu, amma duk da haka manya-manyansu suna barikin sojoji, za su tura su da ruɓaɓɓun makamai su je su fuskanci waɗanda a kullum sai an kawo masu sabbin makamai. Wannan zalunci ne, wannan ha'inci ne, wannan cin amana ne, wannan baya taɓa zama alkhairi a cikin duka al'ummar da ta siffanti da wannan. Saboda haka wallahi tallahi shugabanni su ji tsoron Allah. Ranar alkiyama Allah sai ya tambaye su akan dukkan wani jini da aka zubar. Allah ta'ala sai ya tambaye su akan dukkan wani rai da ya salwanta a dalilin sakacin da suka yi na jagorancin al'ummar da Allah ta'ala ya ɗora masu jagoranci. Saboda haka ya 'yan uwa, mu sani cewa ba ƙaramin girman zalunci ba ne Allah ya ɗora maka nauyin al'umma, amma ka zo ka yi wasa da rayuwarsu, ka zo ka yi wasa da dukiyarsu, ka zo ka yi wasa da zaman lafiyansu. Ya 'yan uwa, ba shugabanni da jagorori kaɗai ba, kai ma a matsayinka na magidanci wannan sifa ta zalunci tana iya tabbata a kanka a duk lokacin da ka tauye ma iyalinka haƙƙi. Duk wani wajibin abu da Allah ta'ala ya ɗora maka na game da iyalinka sai kai wasa da shi, wallahi tallahi ka zama azzalumi, kuma a gaban Allah sai Allah ta'ala ya tambaye ka fi kulli saghiratin wa kabiratin akan yanda ka ci amanar iyalin da Allah ta'ala ya baka. Ranar alkiyama akwai wanda matar shi za ta ciwo wuyansa, za ta ciwo kwalarsa, akwai wanda 'ya'yansa za su shaƙaro shi, akwai wanda wani zai riƙe masa hannu, wani ya riƙe kafaɗa, wani ya riƙe ƙaurinsa. Kowa yana tambayar haƙƙinsa akan abin da ya ci masa na zalunci a nan gidan duniya. Ɗan kasuwa yana iya zama azzalumi a lokacin da yake cin dukiyar al'umma a bisa zalunci, ta hanyar ha'inci, ta hanyar algushu, ta hanyar cin riba, ta hanyar cin dukiyoyin al'umma ba tare da haƙƙi ba. Ranar alkiyama zai zo a ɗaɗɗaure, kowa zai nemi haƙƙinsa a gaban Allah. Kuma a wannan lokaci babu dirhami, babu dinari, babu naira, babu riyal, babu yan, babu sefa, babu wata umla da aka sani a nan gidan duniya. Magana ce ta a ɗibi aikinka a biya mutane haƙƙinsu na zaluncin da kai masu a nan duniya. Dukan wani kwabo, dukan wani sisi, dukan wani zagi, dukan wani cin mutunci, dukan wani ha'inci, dukan wata yaudara da ka yi ma wani bawa a nan gidan duniya, kana jin ka sha lalai, wallahi tallahi ranar alkiyama babu abin da zai kasance a gare ka face nadama, nadamar da ba za ta amfane ka ba. Za a yi ta ɗibar aikinka ana biyan kowa haƙƙinsa, ta yanda in ma aikin ladan naka ya ƙare, gashi kuma baka gama biyan haƙƙoƙin zaluncin da kai a nan gidan duniya ba, Za a yi ta ɗebo zunuban waɗanda ka zalunta a yi ta loda maka, domin ranar alkiyama kowa yana son ko dai ya samu ƙarin lada ko kuma ya samu ragowar zunubi, domin magana ce ta auna aiki. Wanda aikinsa na alkhairi ya rinjayi na sharri, to hakika ya rabauta. Wanda aikin zunubinsa ya rinjayi aikinsa na ƙwarai, hakika ya taɓe, ya yi asara a lokacin da zai yi nadamar da ba za ta amfane shi ba. Saboda haka ya 'yan uwa, a kowane mataki iyaye su guji zaluntar 'ya'yansu, magidanta su guji zaluntar abin nan iyalan da Allah ta'ala ya hannanta masu, maƙauci ya guji zaluntar maƙocinsa, abokin aiki ya guji zaluntar abokin aikinsa, ɗan kasuwa ya guji zaluntar ta abin nan ɗinsa, kwastomominsa, shugabanni su guji zaluntar waɗanda suke shugabanta, domin zalunci babu abin da yake haifar ma mai shi face asara da nadama da kuma mummunar azaba da mummunan matsayi da taɓewa a ranar alkiyama, ranar da Allah maɗaukakin sarki zai yi shela ya ce: "La zulmal yawm, babu zalunci a yau. Inna Allah qad hakama bainal ibad." Allah zai yi hukunci a tsakanin bayinsa a bisa adalci, babu wani zalunci da Allah maɗaukakin sarki zai yi. Inna Allah la yazlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifuha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Saboda haka ya ƴan uwa, mu sani zalunci mummunar cuta ce, zalunci mummunar kansa ce wadda babu inda za ta ɗauki wanda yake aikata shi face zuwa asara tun a nan gidan duniya da nadama ranar alkiyama da samun mummunar makoma da ainihin haɗuwa da fushi da azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya 'yan uwa, mu sani cewa zalunci musiba ne, zalunci bala'i ne, zalunci ne yake sawa ainihin duniya a yau ba ta zaune lafiya. Zalunci ne ya ja a yau tattalin arzikin al'umma yake karewa. Zalunci ne yake zama al'umma suka waye gari a yau babu natsuwa, babu kwanciyar hankali a tare da su, saboda zaluncin da yake faruwa a tsakanin al'umma jeka junansu. Allah ta'ala ya kare mu daga zalunci da aikata zalunci. Allah ka tabbatar da digadiganmu gurin yin adalci a cikin dukkan al'amuran rayuwarmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها، وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها، إذ انبعث أشقاها، فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها، فكذبوه فعقروها، فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا تنهر. وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر كبيرا. والحمد لله كثيرا. وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق، إن ربي لسميع الدعاء. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله، ملك وقهر وعز واقتدر، لا مغيب عنه ولا مفر، ذو العرش المجيد والبطش الشديد والأمر العتيد. الملك ملكه والخلق خلقه، يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. أحمده سبحانه وأستغفره وأسأله من فضله المزيد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وهو على كل شيء شهيد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الملك والمجد والمنعة لمن أطاعه واتبعه، والذل والشقار والشنار والدمار لمن عصاه وخالف أمره. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أمة الإسلام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. هذه الكلمة هي التي ما ضل وضل الناس إلا عندما أعرضوا عنها، فهي وصية الله سبحانه وتعالى للأولين من الرجال والنساء ومن الآخرين الذين نحن منهم. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، فإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا. أمة الإسلام، أمة الإسلام، وإخوة الإسلام، هذه هي يوم العيد، يوم سرور وفرح، يوم ذكر الله عز وجل، يوم تلاوة القرآن، يوم صلة الأرحام. هذه اليوم هي يوم العيد، عيد للمسلمين جميعا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا جميع عباداتنا كلها. عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى أمرنا بعبادته في كل يوم وفي كل شهر، لا لشهر رمضان فقط، بل كونوا عباد الله في كل وقت وزمان ومكان. فاعبدوا الله حتى يأتيك اليقين.
يقول الله سبحانه وتعالى: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إخوة الكرام، قارنوا بين الحياة الدنيا وحياة الآخرة، وقارنوا بين نعيم الدنيا ونعيم الآخرة. ما نعيم الدنيا التي نحن فيها الآن؟ يقول الله سبحانه وتعالى: إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. ويقول القائل: إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. ويقول القائل: هي الدنيا أقل من القليل وعاشقها أذل من الذليل، تصم بسحرها قوما وتعمي فهم متحيرون بلا دليل. إخوة الإسلام، لقد علمتم سنة نبيكم في هذا اليوم، هي إخراج زكاة الفطر قبل الغدو إلى المصلى، والتزين بثياب جديد إن استطعت، وإلا فأحسن الثياب. إخوة الكرام، انظروا ما يحدث في إخواننا في الشرق الأوسط من القتل والتشريد والمجاعات، وفي دولتنا نيجيريا، خصوصا شمال دولتنا، شيوخ وأطفال ونساء قتلى وجرحى ودماء وأنفس تنتهك في الصباح وفي المساء. فيا سبحان الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أيها الإخوة، هل تزعمون أنكم لا تسألون عن هذه الدماء التي تسيل؟ كلا وحاشا، والله إنكم لتسألون أمام ربكم عن هذه الدماء التي تسيل. أقول ما سمعتم وتسمعون، وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Injiniya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina ma kowa fatan alkhairi da haɗuwanmu a wannan idi mai albarka. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukin Sarki, wanda shi ne mai cikakken mulki kuma shi ne mai cikakken rinjaye. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ku bayin Allah, ina maku wasiya da ni kaina da mu ji tsoron Allah. Babu shakka wannan kalma ce wadda ɗan ƙaramin yaro zai faɗe ta, babba ya amfani da ita ya samu tsira wurin Allah Maɗaukin Sarki. Kalma ce wadda cikinta akwai sa'ada, ci gaba na duniya da lahira. Kalma ce wadda ba abin da ya sa mutane suka lalace, suka tarwatse, sai lokacin da suka rabu da wannan kalma ta jin tsoron Allah. Allah Maɗaukin Sarki yana cewa, hakika mun yi wasiya ga waɗanda suka gabace ku da kuma al'ummomin da suke gabaninku da ku duka gaba ɗaya, mun kuma wasiya ga waɗanda aka ba littafi, Yahudu, Nasara, cewa su ji tsoron Allah. In sun kafirce, to lalle Allah Maɗaukin Sarki mulkin sama da ƙasa duka nashi ne. Lalle Allah Maɗaukin Sarki ya zama mawadaci kuma wanda ya cancanci a yabe shi a kowane lokaci. Ya ku al'ummar musulmi, Mu sani cewa yau rana ce ta farin ciki, rana ce ta ambatan Allah, rana ce ta sada zumunta, rana ce ta taimaka ma juna, rana ce wadda ake haɗuwa juna a farin ciki da ita. Kun riga kun san abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta a wannan rana shine fitar da zakka fidiri kahin mutum ya tafi zuwa wurin sallar Idi. An so mutum ya ci abinci kahin ya tafi, kuma sannan ya yi wato ya sa kaya sabbi in ya sami iko. In bai sami iko ba, ya samu tuha kowace iri mai kyau ya sanya ya taho da ita. Mutane za su hito ranar Idi suna masu kabbara, suna girmama Allah Maɗaukin Sarki, suna tasbihi har su iso a wurin sallah. Idan an gama sallah, mutane za su haɗu da junansu suna girmama junansu. Ya ku uwana musulmi, mu dibi mu yi muƙarana tsakanin rayuwar duniya da ta lahira. Mu sani cewa wannan rayuwar takaitacciya ce ƙwarai, babu shakka rabuwa za mu da ita. Allah Maɗaukin Sarki yana cewa lalle ita misalin rayuwar duniya kamar ruwa ne da aka sabko daga sama, ya jiƙa ƙasa, ƙasar ta kumbura ta fito da tsirrai. Ana nan kuma sai Allah Maɗaukin Sarki ya tafiyar da wannan tsirran, aka girbe su, aka kuma kwashe duk abin da ke cikin wannan gona. Daga nan daɗa sai ga iska na kwasa karmamin yana jefa shi inda yake so. To haka rayuwa take, wata rana haka duk za a girbe mu, a tafi da mu, a kwashe kowa, kowanenmu zai tafi ya koma zuwa ga Allah Maɗaukin Sarki. Wani malami yana cewa a cikin bayin Allah akwai bayi waɗanda suke masu hankali, wanda sun saki duniya, sun mata saki uku, sun ji tsoron fitina, sun tsaya sun kalla a cikin duniya. Yayin da suka gane cewa ita duniya ba wurin zama ba ce ba, sai suka maida ta wani irin kogi wanda ke nutsar da mutane. Amma ya za su su tsira? Shine sai suka sanya a jirgin ruwansu shine ayyuka na ƙwarai. Don haka suka yi amfani da wannan damai suka tsira wurin Allah Maɗaukin Sarki. Wani bawan Allah yana cewa ita duniya kaɗan ce daga cikin kaɗan, kuma wanda duk ke ya tasamma duniya ita kaɗai ya fi kowa ƙasƙanci. Wanda yake masoyin duniya shine mafi ƙasƙancin masu ƙasƙanci. Tana kurumtar da masu nemanta, su makamce, su kurumce, su ta yin yadda suka ga dama a ciki ba da wani dalili ba. Don haka kada mutum ya kuskure ya tasamma rayuwar duniya ita kaɗai, ya rabu da rayuwar lahira. Lalle ne mu tsaya mu kula yadda za mu daidaita tsakanin rayuwar duniya da ta lahira, mu ga cewa rayuwarmu ta duniya ba ta rinjayi rayuwar lahira ba, domin ita lahira ita ce tabbatacciya. Allah Maɗaukin Sarki ya yi mana tanaji, tanaji mai kyau na aljanna in mun bi Allah, mun ji tsoronsa. Allah ya sa mu cikin bayinsa na ƙwarai. ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa ya kamata mu tsaya mu kula, mu lura da abubuwan da ke gudana, kamar yadda na iske mai firi huɗuba yana bayani, abubuwan da ke gudana a cikin wato duniya gaba ɗaya. Mu kalla, mu diba, mu gani, mu lura da abubuwan da ke gudana a cikin Gabas ta Tsakiya na kashe-kashe da ake fama da shi, yadda aka yi tsari na yadda za a rusa musulunci, amma mafi yawan mutane ba su kula da abin da ke zuwa yana dawowa ba. Babu shakka, al'ummar musulmi suna buƙatar kula, suna buƙatar a lura da abubuwan da ke zuwa yana dawowa. An yi mana shiri na ƙoƙarin ƙarar da mu da lalata yanayin da muka samu kanmu ciki na musulunci. Babu shakka al'ummar musulmi sai mun kula ƙwarai, mun kuma gane cewa akwai matsaloli kwance ƙasa wanda dole ne mu tsaya mu lura da me ke zuwa yana dawowa. Mu lura yanzu yadda aka haɗa faɗa tsakanin musulmin su kansu, ta yadda ƙasar Iran take ta kai hare-hare a waɗannan ƙasashen, duk da ita Amerika ita ta kai mata hari, Kuma babu yadda za a yi su iya isa Amerika. Hanyar su mafi sauƙi shine su kai hare-hare a ƙasashen da ke kusa da ko kuma inda a ƙawayen ita Amerika. Don haka sun yi wannan su don su fitar da kansu. To kuma mun koma yanzu mu musulmi kenan muke ta kashe kanmu, muna lalata economy, tattalin arzikinmu, muna lalata abubuwan da ke muka tanada can baya. Idan a cikin wannan satin kaɗai in ka dibi kiyasin mutanen da aka kashe da kiyasin mutanen da suka rasa dukiyoyinsu da waɗanda suka rasa kasuwancinsu da dama, babu shakka abin zub da hawaye ne, abin damuwa ne, abin da ya kamata mu kula da shi ne, kuma mu tashi tsaye wajen yin addu'a da roƙon Allah, Allah ya kauda mana wannan masifun. Idan muka gangaro muka dawo zuwa ƙasarmu Najeriya, mun ga yadda 'yan ta'adda suke ta bi suna kashe mutane ko'ina. Babu shakka wannan wani al'amari ne da bai kamata mu zura ido mu ta kallo ba. Shin don me za a bar rayukan mutane suna ta zuba babu gaira babu dalili, ba tare da tausayi ba, ba tare da kuma kula da 'yancin 'yan adam ba? Babu shakka wannan wani al'amari ne wanda yake da haɗari ƙwarai da gaske. Ina so kafin abin nan ɗan jawo hankalin mutane duka, har yanzu muna cikin sallar Idi ko muna cikin huɗuba. Kuskure ne mutane su riƙa maganganu suna kuma tattaunawa junansu. Kuskure ne ba ƙarami ba. Don haka don Allah mu kiyaye, muna cikin sallar Idi har sai an gama huɗuba gaba ɗaya. Allah ya sa mu gane. Babu shakka wannan abun lura ne wanda ya kamata mu kula da shi, kuma mu sani, shin haka kawai Allah zai ƙyale mu duka da shugabannin da manyan mutane da 'yan siyasa da talakawa, Allah ya ƙyale mu ba tare da ya tambaye mu ba akan waɗannan abubuwan da ke gudana? Babu shakka Allah Madaukakin Sarki zai tambaye mu ranar tashi alkiyama akan zudda jinanan nan da ake ta yi na mutane babu gaira babu dalili, tun daga shugabannin har mu saura talakawa. Wajibi ne mu tashi tsaye da addu'a. Abin da za mu iya yi kenan mafi sauƙi, mu tashi tsaye da addu'a, mu ta roƙon Allah. Wannan masifu Allah ya kauda mana su, Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya kawo mana aminci. Wa'anda suke ruruta wannan wuta suna ta ƙara cutar da mutane, muna roƙonka ya Allah, Allah kai mana maganin su. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداءنا وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم أدم الأمن والسلامة والاستقرار والاطمئنان والصحة والعافية وسعة الرزق في أبداننا وفي بيوتنا وفي ولايتنا كشنا ودولتنا نيجيريا خصوصا شمالها وفي الشرق الأوسط يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة في كل مكان. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة في كل مكان. اللهم يا حي يا قيوم، اللهم يا حي يا قيوم، يا فارج الهم ويا كاشف الغم، يا مجيب دعوة المضطرين، يا رحمن الدنيا والآخرة ويا رحيمهما، أنت ترحمنا فارحمنا برحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم يسر لنا كل عسير، فإن تيسير العسير لديك يسير. اللهم يا ميسر كل عسير، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير العسير لديك يسير. اللهم يا ميسر كل عسير، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير العسير لديك يسير. رب يسر ولا تعسر، رب يسر ولا تعسر، رب يسر ولا تعسر. اللهم إنا نسألك أن تجعلنا من عبادك الصالحين وأن ترزقنا بالعافية يا رب العالمين. اللهم عليك بالخاطفين الذين يختطفون الناس ويأخذون عندهم الفداء، وعليك بالسحرة واللصوص وقطاع الطريق والغاصبين والسراق وكل من يهاجم المسلمين، وعليك بيهود إسرائيل وأمريكا وفرنسا ونتنياهو ودونالد ترامب ومن شايعهم في قتال المسلمين. اللهم عليك بهم جميعا فإنهم لا يعجزونك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم دمرهم تدميرا. اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم يا قوي يا قهار يا رب العالمين. اللهم قهر من أراد قهرنا. اللهم قهر من أراد قهرنا. اللهم قهر من أراد أن يضرنا أو يضر عيالنا أو يضر دولتنا نيجيريا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله أمركم بشيء فبدأ بنفسه وقال في محكم كتابه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وارحم محمدا وآل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أقول ما سمعتم وتسمعون، وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
التعاون، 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 التعاون.
التعاون TV, don taimakon juna.